Yi wa mafa'uli guda biyu nasaba wanda asalinsa ba mubtada ba ne, labari. To idan aka samu wani fi'ili wanda yake yana ta'adda da mafa'uli guda ɗaya, sai aka yi masa kuma ƙari ya zama yana ta'adda da mafa'uli guda biyu wanda baya cikin irin wannan fi'ilin.
Eh. Eh.
Za iya samu wajen wannan ifsalin ko taƙi.
Iya, ƙwarai kuwa, duk tafiyar su ɗaya. Ai ya koma mai ta'adda ga maf'ulai biyu, shi yasa hukuncin mai ta'adda ga maf'ulai biyu. Ba wai sai wanda yake asalin ne yake ta'adda ga maf'ulai biyu ba. A'a, ko da ma ta fuskar an masa ƙari ne. Ehen, ya koma yana ta'adda ga maf'ulai biyu. To shi ma dai duk hukuncin ɗaya ne cewa a iya kawo mutasili, a iya kawo munfasili.
No.
To ina ne za a tashi nan? Askari na za a tashi jarihu da sali an kai fasali?
نعم.
To ina ne aka tashi? To wa masu nono hu ne ko? Ko
فإن أدم الماء تيمم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Fa in adima ma'a, idan wanda zai wanka, wanda wanka ya zama wajibi a kansa, ya zamo bai samu ruwan da zai wankan ba, ta yammama. To shikenan abin da yake kansa sai ya taimama ya ci gaba da sallah. Ya ci gaba da sallah ko dukkan wanda yake wanka ya wajaba a kansa, amma ko da yake a nan ana magana ne akan shi kafirin da zai shiga musulunci. Aka ce idan ya zamo ya rasa ruwa, to ga wakacin sallah ya yi, to ya zama masa wajibi ya taimama ya sallah, baya jinkirta sallah don cewa bai wanka ba. Haka ma dai duk wanda wanka ya wajaba a kansa ya zamo ya rasa ruwa, to shi ma sai ya taimama ya sallah. To to shi wanda zai wanka, ya abin da yake an sunanta a kansa shine ya fara wanke hannayensa zuwa ku'u, ya fara wanke hannayensa zuwa ku'u.
يبدأ بغسل يديه. والأذى عن بدنه.
An so kuma kafin ya wanke hannayen nan nasa ya fara gusar da najasa daga jikinsa.
ومسنونه.
Sunnonin wanka banda wanda guda ɗaya da aka faɗa a baya, wanda shine farawa da wanke hannaye.
المضمضة.
Kurkurar baki. Da shaƙa ruwa a hanci da kuma facewa.
والاستنشاق. والوضوء.
Ya alwala kuma cikakkiya, wato ya ƙarasa alwalar, ya wanke fuska, ya wanke hannaye, ya shafi kai da niyyar alwala da kuma bayan ya yi niyyar wanka.
ينوي به سنة الغسل.
Yana niyyar sunnar wanka da wannan alwala, cewa farawa da alwalan nan sunna ce a cikin wanka.
ويخلل أصول شعر رأسه.
Bayan ya gama wannan alwala, sai kuma ya tsatsefe gindin gashin kansa, ya jiƙa yatsansa, ya sa ya ta sawa a tsakanin gashin kan nasa har ya zamo ya tabbatar cewa a ya tsatsefe gindin gashin kan nasa.
حتى يرويها.
Har sai ya ƙosar da ita da zuba ruwa, ya zama ya zuba ruwa yana mammotsawa.
ويقوم سائر جسده.
Ya gama baki ɗayan jikinsa. Shi kai an so a wanke har sau uku. Sauran jiki kuwa a zancen da ya fi shura a masaba ana wankewa sau ɗaya ne, ba a so a maimaita ba, in aka wanke sau ɗaya ya wadatar. Amma akwai wani ƙauli a masaba da cewa a'a, shi ma sauran jikin a ukunta wanke shi.
فإن بقي لمعة.
Idan lim'a ta saura a wankan nasa, ya zamo ga wani waje da bai taɓa ba,
لم يجزه.
to wankan bai isa masa ba, kuma ko da ya yi sallah kafin ya gano lum'a, to wajibi ne a kansa ya sake wannan sallar har abada.
ولا يلزم المرأة نقر ضفائرها.
Kwance kitsanta, kwance kitso ba wajibi ba ne a kan mace don wanka ya kama ta, ta iya yin wankanta alhali ga kitso a kanta.
بل تؤرقه.
Bari abin da ake nema shine ta mammotsa kitson yadda zai zamo gashi a ruwan ya shiga cikin gashin.
No.
حتى ترويه.
Har sai ta ƙosar da shi, ta tabbatar ruwa ya shiga ko'ina.
ويجزئ عن الحدث الأصغر.
Haka nan ma namiji aka ce shi ma da a ce wanda al'adar su maza ma su kitso ne.
Na'am.
To ba wajibi ne a kansa sai ya kwance ba. Ya iya mommotsa shi ya tabbatar ruwan ya shiga ko'ina.
Na'am.
Sai fa in ya zamo kitson wanda yake an matse shi ne ƙwarai, yadda ya zama ruwa ma ba zai iya ratsawa ba. Ko ya zamo an sa ya zararruka da yawa wajen yin kitson. To wannan ba makawa sai an kwanci.
No.
Yanda wani malami ne yake faɗa in fi salasil khaydi yufaru sha'ar fa naqruhu fi kulli halin qad zahar wa fi aqalla in yakun za shidda fa naqru fi duhrayn sara umda wa in hala anil huyudi aw sala fi duhri in shadda wa illa ahmila. In fi salasin khaydi yufaru sha'ar, in aka kitse gashi da gashi, gashin kuma ya zamo ya kai uku ko ya fi uku, to irin wannan gashi da aka sa sili uku ko fiye da sili uku aka kitsa, to fa na ƙaruhun wannan a warware shi kad zahar ya bayyana fi kulle halin, a kowane hali.
Na'am.
Ma'ana a kowane hali shine an tsananta an matse kitsan ko ba a matse ba.
Na'am.
A wanka ne ko a alwala, ko a alwala ne, duk dai wajibi sai an kwanci. Wa fi aƙalla idan ya zama ko silin da aka sa a kitsan bai kai uku ba, in ya kun za shi da in ya zamo ya matse ƙwarai yanda bayan da za a yi ruwa ya shiga a ciki, fannaƙaru a warware shi sara umda ya zama shine abin dogara da shi fi duhurai a alwala da wanka, dole a warware. Wa in ala anil hudi, amma idan zamo ba a matse ba kenan, ya zama kuma silin bai kai uku ba, to wannan ba sai an warware ba. Wa in hala anil huyudi, idan aka yi kitso ya zama kitson gaba ɗaya ba a sa zare ba, ba a sa wani abu daban ba, gashi ne kaɗai aka kitsa, arsila fi duhuri in shadda, to ya zama wajibi in wanka za a yi, in dai kitson nan an matse yanda ya kai matsayin bayan da za a yi ruwa ya ratsa shi, to ya zama wajibi a kwanci, ya zama wajibi a warware kitson. Wa illa idan ku bai tsananta ba, ahamila ta ƙyale, ya zama kenan alwala ce, ko da an kitse da tsanani yadda ba da ra'ayin ruwa ya ratsa tsakani, in dai ba wani zare aka sa ba, to ba sai an kwance ba, ba sai an kwance ba in a alwala ne, in dai ba sa zare ba ko da ya tsananta, amma a wanka in ya tsananta kenan sai an kwance.
Na'am.
A nan wanda aka faɗa ɗin nan shine masabar Malikawa. Shafi'awa suka ce mace dan ta yi kitso, duk irin tsananin kitson, duk irin yadda ta matse kitson, ba sai ta kwance shi ba wajen wanka, ta iya wankan haka. Malaman Malikawa na daga baya suka ce ya halatta ga wadda take malikiya, mace da take bin masabar Imam Malik, ke takalidi da masabar Imam Shafi'i a wannan wajen, yadda za a gani a hashiyar Sawi na sharhin Aqrabul Masalik na Dirdiri, cewa wadda take ma akan masabar Imam Malik ta iya tagalidi da masabar Imam Shafi'i a nan.
Na'am.
Dan ta yi kitso, kitson da yake ya matse ƙwarai, ruwa ba zai iya ratsawa ba, to a wajen wanka ce wankanta ta wanke kan iyaka inda ya bayyana daga gashin, ba sai ta warware kitson nata ba.
Na'am.
To
ويجزئ عن الحدث الأصغر.
wanka yana wadatarwa daga kari ƙarami wanda yake bai da alwala yayi wanka, to wannan wankan ya wadatar da shi, ba sai wata alwala daban ba, in dai wankan nasa da niyyar shari'a ne, ko da bai niyyar karin ƙarami ba.
فإن لم ينوه. Na'am. ويجزئ أهل الحير والجنابة غسل واحد.
Da a ce mace tana cikin janaba, ba ta yi wanka daga janabar ba, sai jinin haira kuma ya zo mata, to aka ce a sannan ba wani wanka da za ta yi ɗauke mata wannan janaba, domin ba a ɗauke janaba alhali ana cikin jinin haira.
Na'am.
To yanzu idan jinin haira ya ɗauke, ya zama wanka biyu ne ya wajaba a kanta, ga wankan janaban nan, ga wankan ɗaukewar jinin haira. To amma duk in ta haɗa ta yi wanka ɗaya ya wadatar da ita, ba sai ta yi kowanne daban-daban ba.
إذا نوتهما.
Idan dai ta nufe su gaba ɗaya, ko kuma ta nufi ɗaya daga cikinsu ta mance ɗaya, To duk da ya wadatar da ita. Da a ce ta mance da janaban ma ta ne cewa wannan wankan za ta yi ne don ɗaukewar jinin haila. To dai ta ɗauke janabar da take tare da ita da wannan wankan da ta yi da niyyar ɗaukewar, wato ɗaukewar jinin haila kaɗai.
وصفة الواجب وغيره سواء.
Sifar wanka wanda yake wajibi da sifar wankan da ba wajibi ba duk ɗaya ne, duk niyya ɗaya ake.
ويجوز الواجب عن غيره.
A wanka wato ko sifar da ake yi kai ko sifar da ake yin sa duk ɗaya ne, ba wai niyyar ce ɗaya ba, niyyar wajibi za a yi ta wajibi, niyyar wanda ba wajibi ba za a yi da cewa ba wajibi ba ne, amma sifar yadda ake ba bambanci.
نعم.
Na'am.
نعم.
Da yadda za a yi wankan janaba, da yadda za a yi wankan juma'a, wankan juma'a wanda yake sunna ne, da yadda za a yi wankan idi, wankan idi wanda yake mustahabi ne, to duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Sifar wanka wanda yake wajibi da sifar wanka wanda ba wajibi ba duk ɗaya ne.
نعم.
Wa yuzu'ul wajibu an gairihi.
مم.
Wanka wanda yake wajibi yana wadatarwa daga wankan da ba wajibi ba, amma nan sai in an yi niyya. Idan mutum yana cikin janaba, gashi juma'a ce kuma yana nufin yi wankan juma'a, to in yi wanka ɗaya da niyyar ɗauke janaban nan da kuma juma'a, to shi kenan ya samu dubbiya.
No.
Ya yi wankan ɗaukewar janaba ba tare da janaba, ya yi wankan juma'a, ma'ana ya ba da sunnar juma'a, ya ba da sunna daga sunnonin juma'a wanda shine yin wanka.
مم. مم. بخلاف عكسه.
Saɓanin akasinsa, da a ce da ya zo wankan sai niyyar na juma'ar kaɗai ya mance janaba, ko kuma cewa na juma'ar nan shi wadatar daga janaba, to wannan gaba ɗaya na juma'ar bai samu ba, na janabar ma bai samu ba.
مم.
Na juma'ar bai samu ba, na janabar ma bai samu ba.
ولا حد لقدر الماء.
Ba a ce ga iyaka ruwan da zai isa a yi wanka ba, domin jikunan mutane suna saɓawa a wajen girma da kuma buƙatar ruwa.
No.
بل بحسب حاله.
Bari ana duban halin shi mai wankan.
وللجنب الأكل.
Wanda yake cikin janaba ba ana shi ya ci abinci ba, wanda yake cikin janaba ya iya cin abinci.
وتكرار الجماع.
Hakanan wanda yake cikin janaba ya sadu da iyalinsa bai wanka ba, ya iya maimaita saduwa da iyalin.
والنوم قبل غسله.
A sai dai a nan aka ce amma an so ya fara wanke al'aurarsa. Hakanan wanda yake da janaba ba a hana shi ya bacci ba kafin ya wanka, ya iya bacci in ya so, in ya tashi ya wanka, daidai da daddare ne ko da rana.
لكن يستحب الوضوء للنوم.
Sai dai shi wanda yake da janaba in zai wanka to an so ya alwala. An so ya alwala, kuma wannan alwalar ita ce wata alwala da ake faɗa cewa ba wani abin da yake warware ta in ba saduwa da mace ba. Idza su'ilta wuru'an laysa yanquruhu illa al-jima'u wuru'un nawmi lil junubi. Ya kai ma tambaya wata alwala ce wanda ba abin da yake warware ta in ba saduwa da mace ba, to ka ce alwalar bacci, alwalar da ake dan bacci ga wanda yake mai janaba. In dai yi alwalar da yayi fitsari, alwalar tana nan.
نعم.
Ehem, ba a ce sai ya sake wata ba, dan yi alwalar nan ya yi tsuguno ba a ce alwalar nan babu ita ba, tana nan. Abu ɗaya zai yi a ce alwalar babu ita shine ya sake saduwa da mace.
وله تلاوة الآيات.
Wanda yake cikin janaba ya iya karanta ayoyi ba masu yawa ba da niyyar neman tsari ko tawaida ko kafa dalili.
ويستحب الوضوء للنوم.
Aka ce ko da a wajen rubutu ne ya iya rubuta takarda da ta ƙunshi bismillah ko ayoyi ‘yan kaɗan. To,
ويستحب الوضوء للنوم.
an so wanda yake da janaba in zai bacci ya alwala, wannan kamar zarar maimaitawa ne.
No.
نعم.
To,
ويمنع الحدث الأكبر ويمنع الأصغر.
duk abin da kari ƙarami ya hana, kamar ɗaukan ƙur'ani, kamar sallah, kamar ɗawafi, to kari babba ma ya hana. Wanda yake da janaba ba ya yi sallah ba, wanda yake da janaba ba ya ɗau ƙur'ani ba, wanda yake da janaba ba ya yi ɗawafi ba.
ودخول المسجد.
Hakanan shi kari babba ya ƙara da hana shiga masallaci.
Wanda yake da kari babba bai halatta ya shiga masallaci ba.
وتلاوة القرآن.
Hakanan ya hana karanta Qur'ani in ba kamar wanda aka faɗa a baya ba, cewa a karanta ɗan kaɗan don tawaida ko neman tsari ko kafa dalili.
إلا أن تخاف الحائض النسيان.
Sai fa idan wanda take cikin jinin haila wadda take hadda Qur'ani ta ji tsoron cewa in ta ce ba za ta daina karantawa sai jinin ya ɗauke mata, to ta iya mancewa, to a sannan ta iya karantawa. Sa'in ta iya karantawa amma ba tare da ta ɗau Qur'ani ba a zancen da ya fi shura. Amma akwai ƙauli a masaba da cewa a ta iya ma ɗaukar Qur'ani, ta ma iya ɗaukar Qur'anin a wannan halin.
من رأى في ثوبه منيا.
Wanda ya ga maniyi a tufafinsa ko a jikinsa, daidai maniyin nan ɗanye ne ko busasshe,
ولم يذكر احتلاما.
bai tuna sanda ya yi mafarki ba, to ya zame masa wajibi ya wanka, ya wanke tufafin.
اغتسل. وأعاد ما صلى فيه.
Ya bai da duk abin da ya sallata a cikinsa.
ما بين نومه ورؤيته.
Tsakanin baccin da ya na ƙarshe a wannan tufafin da kuma ganin maniyin da ya. Shi yasa idan yau kwana 3 da sa wasa tufafin, wannan tufafin sa wasa ta ƙarshe ga wannan tufafin, yau da ya ɗauko sai ya ga maniyi a ciki, to ya zama su wajibi ya wanka kuma ya sake sallar kwana 3. Ya sake sallar kwana 3. Alhamdulillah, ya tashi fasulun jarihu aksar jasadihi.
No.
To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya saka wa mai littafin, Allah ya saka wa malaman mu.
Akwai tambaya.
Na'am.
Ke cewa Allah ya kara malam lafiya. Akwai wai wanda idan yana bin masallaci kamar da lasifika haka, sai aka ɗauke wuta kuma sai ya kardadi liman ɗin har zuwa lokacin da yake ganin kamar ya yi sallama, shi ma sai ya sallama, to ya hukuncin sallar shi?
A sai daga baya ji limamin ya yi sallama. Matuƙar dai daga sanda shi ya sallama bai aikata abin da zai ɓata sallah ba har zuwa lokacin da ya ji limamin ya sallama, to abin da ake buƙata ya yi sallamar a yanzu shi kenan. Amma idan ya zama ya aikata wani abu da ya ɓata sallah, to wannan sallah ta sa ta zama ɓatacciya.
Na'am.
Za a hukunci da cewa ɓatacciya ce.
No.
Akan makalla yanzu a wannan mutum ya riko da wannan cewa mace za ta ɗauki Qur'anin tana cikin al'ada kamar ɗalibai da suke karatu. Sai za a iya ba su fatawa da wannan.
Idan aka ga haka ɗin ya kama, in ba a yi hakan ba ba a da wata mafita, to ba laifi. Yawa akwai damar cewa ƙauli ko da ra'ifi ne a iya aiki da shi. Wa shar'u fatwal mar'i bin ra'ifi salamatu min shiddati tar'ifi wa azuhu inda tahaqquq ba'da tahaqquqin rarar li alimin ma fi iktifa'ihi rarar.
Na'am.
No.
Sharadin a ba da fatwa da ƙauli wanda yake ra'ifi shine kada ya zamo raunin nasa yayi yawa, sannan kuma ya zamo ana ganin in ba a yi aiki da shi ba za a cutu ko za a ƙwaro, kuma ya zamo sharaɗi na uku ya zamo akwai malami wanda yake yaddajje wanda ya faɗi wannan ƙauli. To an sami sharuɗan nan guda uku, ƙauli ko ra'ifi ne ai a iya aiki da shi.
نعم.
Shine wa shar'u fatwal mar'i wa ifi salamatun min shiddati tar'ifi wa azuhu ba da ta haƙoƙin raurar li'alimin ma fi kitifa'ihi larar. To alhamdulillah, to madalla, alhamdulillah. Na akwai tambaya ne?
No, matsalar nan ta tsarin misali mace ta sa gashi a kanta ko roba ko zare.
Eh. Eh.
To su ma wani shafi'ar lalle sai ta tsefe shi tukun za ta wanka.
A in wanda aka yi mata izinin ta sa ne a wajen nasu, musamman malaman su na ƙarshe sun ce ba sai lalle ta cire ba, tunda dai in ta wanke a iya cewa ta wanke kanta ko.
نعم.
To malaman su na ƙarshe sun ce in dai wanda aka yi izinin ta sa ne, amma banda wanda ba a yi mata izinin ta sa ba, wanda wannan saban Allah ne, shi yasa ba a ibada akan sabo. Yawa ba a ibada akan abin da yake sabo.
No.
To alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku. Allah ba mu fahimta, Allah ba mu ikon aiki da abin da muka sani.
Allah.